Ta yi yawa ta wannan gwamnatin tun daga sama har ƙasa. Suna so su je neman kuɗin, suna jin tsoro ka a kashe ka ko a sace ka a shiga da kai daji. Sai an je gonan ka ta kakanka, kakan kakanka ma an siyar, a haɗa kuɗi a je a karɓo ka. To in Allah ya yarda, idan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wannan shakiyancin za a daina, saboda waɗanda suke cikin dajin suke wannan aikin, rashin aikin yi ne da rashin ilimi. An taɓarɓare, an daƙi da ilimi, yara ba sa zuwa makaranta yadda ya kamata. To yanzu za a zo kamar yadda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ilimi kyauta tun daga matakin firamare, sakandare, to yanzu har gaba da sakandare, jami'a, duka za a yi ta kyauta. Haka Abba Kabir Yusuf ya ce in gaya muku idan na zo a tabbatar muku, saboda babban matsala ta rayuwa, rashin ilimi da muke gani shine illa, shi yake jefa mu a fitina. Ya ce za a gyara makarantun Islamiyya da makarantun tsangaya, yara za su ci gaba da ilimi. Kun sani lokacin Kwankwaso daidai da tsangaya ana kai abincin ɗalibai, makarantar Islamiyya akwai abincin ɗalibai. Sannan an ebi malamai wanda gwamnati take biyan su, suna zuwa tsangayu suna koyarwa, su yi ba da ilimin manya, su ba da na yara. Haka makarantun Islamiyya duk ana turo malamai, yanzu kuwa babu. Mata, ƙalubale a gare mu. Sannan an ce wayancan mutane marasa daraja suna bin gurin mata, suna gaya musu cewa wai Kwankwaso, wai ka zaɓi PDP, wai akwai Kwankwasi PDP, Kwankwasiya kuma da NNPP. Ƙarya suke yi. Kwankwaso a jam'iyya ɗaya ya fito, NNPP.